شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci na Uthman bin Affan a nan garin Difa a cikin wannan wata, watan Rabi'ul Awwal. A yau yana da kwana 13 ko? Yana kwana 13 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shekaru 1435, wanda kuma shi ne daidai da 14 ga watan farko miladiyar Isa alaihi salatu wasalam shekaru 2014 kenan. A za mu sa littafin Usul Talata wanda an sha sanya wannan littafin an sauke shi. Ina tunawa shekara kamar guda 12 da ya wuce na sauke wannan littafin da yaren Kanuri, Barbarci kenan, da Hausa duka. Saboda muna addu'a Allah ya sanya albarka a karatunmu. Wallahi tun lokacin da Ahlus Sunna suka samu ƙarfi, to mutane su daina tunanin cewa ƙoƙarin su ne ya sa sunna ya ci ƙarfi. Eh, lalle akwai ƙoƙarin mutane ɗin, amma taimakon Allah ne da ƙarfin Allah. Babu wanda ya isa ya ciyar da addini gaba da ƙoƙarinsa ba tare da musharaka, ba tare da tarayyan ainihin wato ƙarfin gwiwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin karatukan da za mu yi. Za mu yi karatu littafin Usulul Talata wanda mawallafinsa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman Tamimi an haife shi ne a shekara 1115 a garin Uyayna a ƙasan Najd, cikin ƙasan Saudi Arabia na yanzu. Na fata an fahimta. Dan lokacin da aka haifi wannan bawan Allah, ƙasar Saudiya na yanzu ma bata ma zama Saudiya ba. Ba rarraba. Najd ake cirawa. Idan aka ce Najd a wancan lokacin, wani ɓangare na Iraki ma yana shiga ciki, wani ɓangare na Kuwait na yanzu yana shiga ciki. To wannan babban malami an haife shi ne a shekara 1115 na hijira, na miladiya kuma shekara 1703, 1703, aka haife shi a garin Uyayna. Kuma an haife shi ne a gidan malamai, gidan ilimi. Ya rayu, ya yi karatu, ya yi haddan Alƙur'ani kafin ya cika shekara 10 a hannun mahaifinsa Abdulwahab ibn Suleiman Tamimi kenan. Ya yi karatu a hannun babansa Sannan ya fita neman ilimi, ya zo ya yi hajji. Wannan na ba da tarihi ne na mai littafi, takaitaccen tarihi. Ya fita daga garin Uyayna don neman ilimi, ya je ƙasar Makka domin ya sauke farillan aikin haji. Ya yi aikin haji, ya ɗan yi karatu a Makka, sai ya samu labarin manya-manyan malamai a garin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Madina. Sai ya kaura daga Makka ya zo Madina. Ya zauna ya yi karatu a hannun malamai irin su Sheikh Abdullahi ibn Ibrahim, irin su Muhammad As-Sanad ko As-Sanadi, irin su Al-Imam Al-Afandi. Ya ɗau karatu mai yawa a hannunsu, ilimin hadisi, ilimin usul fiqh, ilimin tafsiri. Bayan ya gama wannan karatu din, sai kuma ya yi bulaguro ya tafi ƙasar Basra, wanda gari ne asalin wato haraka na ilimi na luga tun farko-farkon musulunci an fara ne a gari. Ya je ya yi karatun luga a wannan wuri. To da yake dama ya tafi da karatunsa, ya yi ƙarin karatu, sai aka fara da'awa a can. Dan shi yasa duk wanda yake zai bi hanya na Allah, to dole sai ya samu matsaloli daban-daban, sawa'an matsaloli ne na ɓangaren hukuma, ko kuma matsaloli ne na ɓangaren talakawa, ko kuma matsaloli ne na ɓangaren abokansa waɗanda suke da'awa na musulunci. Don saboda kada mutum ya samu kansa a cikin baktatan da ya samu matsala a wani ɓangare wanda baya tsammanin samun matsala. In dai addini, in dai da'awa ne za ka yi, to za ka samu matsala a ta gurin da ba za ka tsammanin samun sa. Sai dai idan mutum ya yi haƙuri, ya yi da'awa don Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka. Muna da wani malamin mu ana ce mishi Abubakar ibn Abubakar Ismail, an fi sanin sa da Kabo, wanda muna karatu a jami'ar musulunci ta Madina. Shi ne dattijon mu a cikin ɗalibai. To kusan zawon mu wannan muna bira da shi, ya ce to ni ina maka wasici guda, ko magana ne wato ya mun tasiri sosai. Ce zan baka daga cikin gargaɗin da ya mana, ya ce to idan ka koma gida, ku yi haƙuri da 'yan uwanku masu da'awa waɗanda kuke da'awa na sunna. Idan kuka samu matsala a tsakankaninku, shi wannan ɗan uwanka, almajiri ɗan uwanka, mai da'awa ɗan uwanka wanda kuka samu matsala da shi, in ya maka wata matsala ko ya maka wani raddi, ya ce ka bari. Dan shi yanzu ba da matsala ɓangaren aƙida, ba da matsala ɓangaren addini. In ma zai taɓa, zai taɓa ni shakhsiyar ka kai karan kanka, ba addini ba. In ko kai shakhsiyar ka ne ya taɓa, bai taɓa addini ba, to ka yi haƙuri da shi. Amma shi dan bid'a wanda bai san addini ba, in ya tashi ba kai din ba, addini zai taɓa. To wanda zai taɓa addini ya fi zama haɗari akan wanda zai taɓa ka kai karan kanka. Naka haƙƙin gaban wa Allah, sai Allah ya san ma. Wanda zai taɓa addini din, ku shagaltu ga wanda zai taɓa addini. Magana ne wanda yana da, za a iya ce gargaɗi ne da manya. Allah ta'ala ya taimake mu gaba. To Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya fara da'awa a ƙasar Basra, aka kore shi. Ba a tsaya da koran ba, sai da ya sha duka mai kyau. Aka fitar da shi, ya je wani ƙauye kuma aka ƙara koro shi. Sai ya dawo a nan cikin ƙasar Saudiya, akwai wani gari da ake cewa Al-Ihsa. Ya ɗan zauna a Ihsa, ya zo Dir'iyya, a sarki na wancan lokacin ba su samu jituwa da shi ba, ya kore shi, kuma sai ya koma ainihin wato inda Amir Muhammad bin Saud, wanda aka lakanta ƙasar Saudiya, aka danganta ƙasar Saudiya a gare shi. Sun yi zamani da malam. Ya samu labarin zuwan malam, ya je ya samu malam, malam ya mar bayanin aƙidar da yake a kai. Yake to in Allah ya da shi kuma, tunda wannan shi ne ingantaccen aƙida, shi ne abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace to Shi kuma zai taimaka mishi da ƙarfin ikonsa su ci gaba da wannan da'awa. To wallahi albarkar ƙasar Saudiya nan gaba ɗaya da'awa da na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk wanda ya kama gaskiya to sai Allah ya taimaka mishi. Yanzu ka duba ƙasar Saudiya, suna da albarkar ko ba su da? Suna da dukiya. Ba a bar su a ɓangaren addini din baya ba. Da'awa kenan. Idan ka kama gaskiya to Allah zai taimaka maka ta hanyar da baka taɓa yin tsammani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To a haka malam ya yi ta ƙoƙari har ya zo rasuwa a shekara ta 1206, bayan ya yi shekara a 92 a duniya, ya yi shekara 92 a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To malam kuma yana da littattafai da dama banda Usulul Talata. Wanda aka fi sani littafinsa wanda yake mashhuri shine littafin Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid littafi ne sananne wanda yana da sharhi daban-daban. Akwai sharhi na ainihin wato manya-manyan malamai na wannan zamani irin su Sheikh Al-Uthaymin, irin su Fauzan Fauzan, irin su Ali Sheikh da sauransu, Abdulaziz kenan. Sannan kuma yana da littattafai da dama akan sira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da littattafai akan masail jahiliya. Littattafansa suna da yawa. Wannan yana nuna cewa wato ya yi karatu na gaske kuma ya yi da'awa da ikhlasi. Ka duba Malam Jafar, Allah shi kansa da rahama. Duk abin da ke da kwai ikhlasi a ciki, to sai Allah ta'ala ya sanya mar karɓuwa da albarka a hannun mutane. Ba ma su wani bai ma san Malam Jafar ba sai bayan rasuwansa. Haka ne kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe shi sun kashe shi ne wai idan suka kashe shi sunna za ta mutu. Da Allah karuwa kai to kai ta yi koko mutuwa ta yi. Ai kamar wuta ne aka je aka zuba mar fetur. Mutuwa za ta yi? Karuwa za ta yi. Dan shi yasa kwanan baya akwai wata media a intanet ta 'yan Shi'a suka kawo hoton Sheikh Ali Abdulrahman Huzaifi, limami ma na masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali Huzaifi. Aka sanya hotonsa, aka sai suka rubuta suka ce muna wa musulman duniya ta'aziyya akan rasuwar babban malami limami sama da shekara 40 a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ali ibn Abdurrahman Huzaifi, ya rasu, Allah shi kashi da rahama. Shi a lokacin da aka ba da wannan abin da wani ya nuna mana, muna dubawa sallar isha'i da aka ce Allahu akbar, shi ya ba da sallar isha'i. Sai bayan sati ɗaya ake ta buga mana, ake ce wai da gaske ne malam ya rasu. Shine wani da ya buga nake kai wanda ya zo da addini ma ya mutu, kuma yana nan kwance a masallacin manzo Allah. Ba manzo Allah ya zo da addini ba. Dan Aliyu Huzaifi, Abdurrahman Huzaifi da ya rasu, addini zai tsaya ne? Ƴan Shi'a ne suka sa a ƴan uwan ɗalibai na Madina sun bibita silsila ina ne ya fito wannan labarin. Sai aka je aka iske media na ƴan Shi'a akan intanet, su ne suka yaɗa wannan. To kuskuren tunani ne. Dan an kashe ɗaya daga cikin malamai, dan an kashe biyu daga cikin malamai, yanzu rikicin na Maiduguri manya-manyan malamai nawa suka tafi a ciki? To kuma addini sai ya shafi a Maiduguri. Kuma har rikici ya ƙare, wallahi akwai malamai da ba su tsaye da darasin su kwana ɗaya ba. Dan shi yasa addini yana tafiya ne da ƙarfin Allah. Mu nauyi ne Allah ta'ala ya ɗaura mana na mu sanar da mutane daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da mu. Sauran ayyukan yana hannun Allah, Allah shi ke tafiyar da abinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan takaitaccen tarihi kenan na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman Tamimi. Za mu shiga kai tsaye a cikin wannan littafin, kuma muna ƙoƙari mu ƙare a cikin darasi guda 10 ko 12 in yayi. Haka ne muke fata. Saboda haka ban mu tsawaita cikin sharhi, kuma yawanci muna amfani ne da sharhin da Muhammad Salih Al-Uthaymin ya yi shi. Bayan bismillahir rahmanir rahim, mala yake rahimakallah. Wannan yana daga cikin usulub na malam. Idan zai rubuta littafi sai ya Yanzu wannan abin da ya rubuta addu'a ne a gare mu, mu da muke karanta. Wannan kuma zai sa mu kuma mu mayar masa da mafi kyawun abin da ya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, ya sanya ayyukan da ya bar mana cikin mizanin ayyukansa na ƙwarai. Yace rahimakallahu, Allah ta'ala ya ji kanka, ya rahamce ka. Annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Yace wajibi ne a gare mu mu koyi matsaloli guda huɗu. Waɗannan matsaloli wajibi ne akan kowane musulmi ya koye su, ya san su, ya yi aiki da su. Idan aka ce abu wajibi ne, daga cikin istilahin al'usuliyin, idan suka ce alwajibu shine ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Abinda idan mutum ya yi za a ba shi lada. In kuma mutum bai yi wannan abun ba, to akwai wata hukuma ta musamman da aka tanada mishi don rashin yin wannan abu. Wannan shi ake kira wajibi. Ina fata an fahimta. Mustalahi ne na malaman abin da fuqaha'u, musamman daga cikin su fuqaha'u abin nan, a da malaman usul fiqh da malaman qawaid fiqhiyya da malaman maqasid shar'iyya, dukkanin su ana iya ɗaukar su a matsayin abin nan malaman fuqaha'u. Yace yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Al'ula, matsala ta farko shine al-ilmu. Wajibi ne mutum ya karanci ilimi. To ilimi na yana da yawa. Akwai ilimin da idan ka karanta ko da kaɗan ne ka karanta, za a iya kiran ka kai malami ne. Akwai ilimin da ko da doktora ka yi, za ka iya zama malami a wancan ɓangaren, ba za ka iya zama to malami a wannan ɓangaren ba. Kuma wato zaman ka malami a wancan ɓangaren wato falala ne, ba wajibi ba ne, tana iya zama to fardu ne na kifaya. Amma rashin sanin wasu abubuwa daga wannan ɓangare to zai iya zama to laifin da za ka fuskanci hukuma a gaban Allah. Misali, mutumin da ya yi karatu handasa, engineering, ko ya yi karatun wato likita, medicine, ya je ya samu doktora a wannan ɓangare. A wannan ɓangare ana iya kira shi malami ko za a kira shi ba? Ana iya kira shi. Za a ce ma malami. Neman ilimin likitanci farilla ne na karan kansa, koko idan wasu suka yi an sauke wa wasu? Fardu kifaya. To, misali a ce yana da doktora a ɓangaren likitanci, amma idan an ka zo ɓangaren musulunci bai iya Fatiha ba. Wancan doktoran nasa ko profesoran nasa zai iya karɓe shi a gaban Allah? Zai iya karɓe shi.
Na'am.
Kenan wancan ilimi ne fardu ne na kifaya, wannan kuma ilimi ne fardu na ain. Sani addinin ka farilla ne na karan kanka. Saboda duk ilimin da kake da shi a kowane ɓangare, idan baka san ilimin addini ba, to wallahi ba za ka kuɓuta ba a gaban Allah. Dan shi yasa malam da ya ce al-ilmu sai fassara maka, ya ce wa huwa ma'rifatullah. Abinda ake kira ilimi shine ma'rifatullah, sanin Allah. Ilimi na sanin Allah. Idan aka ce ilimi na sanin Allah, ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ka san Allah shine Ubangijinka, kuma shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mar. Kuma duk wanda aka bautawa koma bayan Allah, an yi shirka. Wato kalmar la ilaha illallah, malam zai kawo a gaba. Yace al-ilmu wa huwa ma'rifatullah, sai ya ce wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ce abu na biyu bayan sanin Allah, duka yana daga cikin ɓangare na farko ɗin. Sai ce wa ma'rifatu nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ana maganar sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai mutum ba zai musulunta ba da kalmar shahada kaɗai. Idan ya ce la ilaha illallah ya tsaya, ya shiga musulunci? Bai shiga ba, sai ya yi ƙarin ne Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ce la ilaha illallah, kamar wato ya kore duk wani abun Bauta ya korewa duk wani abu, kuma ya yi istisna'in Allah subhanahu wa ta'ala, ya tabbatar bauta ga Allah kaɗai ake yi. To idan ka ce Muhammadu Rasulullahi, to ka kore koyon addini a hannun kowaye sai ta hannun Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, duk abin da ka faɗa a baka cewa kana son annabi, kana bin annabi, a gaishe a ƙasa. Da ina sauraron wasu darsa a gidan rediyo Amfani, wani ya ɗauko hadisai. Wannan hadisai ne wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya yi bayani akan khawarijawa. Ya ce hadisi a cikin, akwai shi a cikin Bukhari, hadisi akwai shi a cikin Muslim. A ba ana gardama akwai hadisi ne ko babu hadisi ba ne. Sannan ba ana gardama hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Yanzu ana maganan kai fahimtar da kawa addini. Fahimtar da yawa wannan hadisi kai. Abin da ya faɗa, kaga kenan hadisai na aje gemu gaba ɗaya ya rushe a yadda ya fassara ke. Shi kuma gemu sunna ne na annabawa, ba fa na annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sunna ne na annabawa. Kuma wannan Alqur'ani Allah ya tabbatar lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya bar, ya danka mutanen sa ba Annabi Haruna, da ya je ya dawo ya iske mutane suna bautawa dan maraki. Yaye ya ce, ya ibna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, hadisai na daga wando da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya tabbatar a cikin Bukhari, gaba ɗaya sun tashi daga aiki. To wannan hadisi ne wanda yake magana akan hawarijawa, waɗanda suke kafirta mutane saboda sun auka kaba'irin zunubi. Wato idan ka sha giya, kai ɗan wuta ne. In ka yi zina, kai ɗan wuta ne. In ka yi caca, kai ɗan wuta ne. In ka ci riba, kai ɗan wuta ne. In ka ci naman mutum, kai ɗan wuta ne. Wannan shine aqidar su. Mu kuma gobe mu taɓa cewa ba wanda ya sha giya kafiri ne, khalidun mukhalladun fin nar. Babu wanda ya faɗi haka daga cikin malaman Ahlus sunna. Ina fata an fahimta. Amma ni kuma ba na ga laifin su, tunda tarika ne ta mutu a Difa. An sa ta likafani, an kai binne shi a makabarta, kuma sai a hana su kuka mutuwa juyayi. Ba su ji ta kuka. Saboda Allah. Yanzu ko ina kun ga an gwada maulidi, an yi maulidi a Damagaram, an yi maulidi a Kuruga, kun ga a Difa television? Ba. Kuma wallahi ba ƙarfin mu ba ne. Wallahi duk lokacin da ni irin wannan mukamin ya zo mana, mu daina tunani da cewa mu muka yi ƙoƙari. Allah shi ne ya ciyar da addinin sa. A kowane lokaci mu ƙara wato ƙarfafa alaƙar mu, ba da sika ga Allah subhanahu wa ta'ala akan aikin da muke yi. Aikin da muke ba komai ba ne. A wannan zamani, a wannan lokacin, Allah ya nufaci kai addini sa gaba, ko da babu nan, Allah zai tara wasu su yi wannan aiki. Saboda haka ba ƙoƙarin ba ne ko kaɗan. Kuma daidai da su je su kawo kaset ɗin kowane irin malami. Ai daman dole sai ana faɗi, ana faɗi tukwana za a yi a gane. Kwanan nan aka yi Jarun Lahi waye ko ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, ƴaƴan malamai na Kano, dan Nasiru Kabara. Waye sunan shi? Karibun Lahi?
Abdul Jabbar.
Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya fito ya bayani, kuma wannan shine adalci. Dan shi yasa mu ko tarika kake yi, in ka faɗi gaskiya, dole mu ce ka faɗa gaskiya. Sannan me dan ka faɗi gaskiya ne. Kuma ko izala kake, in ka yi ƙarya mu ce abin da ka faɗa ƙarya ne. Dan me yasa? Dan ka yi ƙarya ne. Ban mu da wai wata togaciya. Mu ce wannan namu ne, in ya yi ƙarya mu ɓoye shi. Ba mu da wannan abu. Abdul Jabbar abin da ya faɗa daidai. Wasu suka fito suka ce, wato, lam yalid wa lam yulad, wai wani shehu ne, wai ba a haife shi ba, shi ma bai haifa ba. Wallahi, da wa'annan abubuwan shekarun baya da muka je muka ɗauka muka yi karatu a gidan rediyo Amfani, sai suka yi ƙarya muke musu. To daga cikinsu akwai ga su wasu sun fito sun tabbatar siffan Allah ba wani shehu.
Wallahi duk da tarikan da yake, abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma dole mu mishi addu'a Allah ta'ala ya taimake shi wajen faɗan gaskiya na a kowane ɓangare. Kuma wannan shine insafi. Muna tafiya a cikin wannan da'awa, duk abin da Malam Salisu ya faɗa ba daidai ba ne, dole mu fita mu bayyana ba daidai ba ne. Malam ya faɗa ba daidai ba ne, dole mu fita. In na faɗa ba daidai ba, dole su fita su bayyana wa jama'a. Dan mu buƙatar mu wai ba wani da wani ba, gaba ɗaya mu taru mu bi gaskiya ɗin, dan Allah ta'ala ko zai mana rahama ya sanya mu cikin aljanna. Wannan shine buƙatar mu. Allah ta'ala ya taimake. Dan shi yasa sanin manzon Allah ko son manzon Allah ba a baka yake ba. Ka bi manzon Allah, ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka gaskata abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Shine ya ce wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinin islami bil adillati. Yace sannan kuma sanin addinin musulunci bisa ga dalilai, ba bisa ga tatsuniya ba. Ka san da mutanen farko ne idan aka zo tafsirin Ramadan ake gaba ɗaya kisa sai da Yusuf ake yi. Kuma cikin kisan fa adawa ake dasawa tsakanin waɗanda suke uba ɗaya. Ko ba haka ake mana? Ai ɗayan uba da suka mishi kaza da kaza ɗaya. Haka ake wa mutane abu. Kuma Alƙur'ani ai a ƙarshe surat Yusuf ya ce wato a cikin wannan kisan ibratu li ulil albabi. Idan ka ɗauka Ƙur'ani gaba ɗaya in ka raba shi kashi uku, kusan kashi ɗaya kashi uku gaba ɗaya kisas ne, labarai ne na mutane. ‘Yan ciyar ɗin Alƙur'ani gaba ɗaya kisas ne. Don me yasa? Don mu ɗauki izina a cikin rayuwa na mutane. Yanzu wannan malamin da muke karatun littafinsa, an yi mar duka, an kore shi a gari, an yi mar kaza, an yi mar kaza, an yi mar kaza. Kenan duk wanda zai yi da'awa dole zai fuskanci wa'annan abubuwa. Wai daga cikin maganganun da ya faɗa, wai akwai kaset ɗin da ‘yan izala suka yi maulidin a Gumi. To ina ruwanmu? Duk ɗan izalan da ya yi maulidin Gumi, mu ina ruwanmu da shi? Ai a duk sunnan da muke yi bai ce mana mu yi maulidin wani ba. To bari ba ku misali. Allah ya kiyaye. Dan dai ina izala ya sha giya sai zama to giya mai kyau ne? Saboda Allah. To matsayin shi ɗaya ne. Kuma ɗan izala ba masumi ba ne. Dan ka zama ɗan izala sai ka zama masumi, ba za ka yi zunubi ba har abada. Babu masumi, mu ba aqidan mu bayan manzon Allah ba wani masumi a duniya gaba ɗaya. Kowa zai iya yin daidai kuma kowa zai iya kuskure. Kuma duk wanda ya kuskure za a faɗa mishi. Wanda Allah ya taimake shi shi ne ya gane kuskure sai ya tuba. Akwai wani abokin mu muna karatu da shi a can, a wannan jarabawa da muka yi. Bayan mun zo mun zauna a masallaci, ya ce wallahi malam, ya ce alfahari ba kyau. Na ce me ya faru? Ya ce da safe da zai fita jarabawa da gare shi gaba ɗaya ya haddace littafi ko muzakira. Shi ne ya yi kurare a gaban matarsa, ya ce yau duk abin da za a yi inda a cikin wannan littafi da sai ya ci.
Na'am.
Sai matar ta ce mishi ɗan uwa ne, a daina alfahari ba, ya ce ya yi. Ya ce to da ya je ya zauna, ana kawo takardar tambaya, farkon tambaya ya ce ya san ya karanta amma sai Allah ya ɗauke abinsa. Aka yi, aka yi tambayoyi ya kasa